Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Matar Headmaster kashi na 5. Sahir ya ce, so nake ka bani shawarar yadda za a raba auren nan. Ni fa na tsani yarinyar nan wallahi. Yanzu ma baka ga haukan da ta fara min ba. Tana so ta fara bada labarin abin da ya faru jiya. Ni ko ganin ta ba sanyi nake ba. Kaga goshina? Ya nuna masa kafin ya ci gaba da faɗin. Ita ta min wannan sanadin ƙululun. Dan ma ya saɓe, da ka gan shi a farko, har kamanni na canzawa suka yi. Wannan yarinyar wata rana har kashe ni za ta iya yi. Dariyar mugunta Sadiq ya ci gaba da yi, Sahir ko ya ƙara murtuke fuska yana faɗin. Kai, ba fa na son iskanci. Ba cewa ne ka zo ka sa min ido kai ta zabga dariya ba. Sadiq ya ce, to kuka kake so na yi? Ango ka sha amarci ga kuma ƙululu. Ya ƙarasa maganar yana gyara zama kafin ya ci gaba da faɗin. Maganar gaskiya, ba cuta babu kuma cutarwa, haƙuri za ka ci gaba da yi da ita haka ku lallaɓa. In Allah ya yi za ku rayu tare to, in kuma rabuwa ne Allah ya kawo cikin sauƙi kawai. Kai ta addu'a, kuma na san momi da daɗi ma suna taya ka. Bayan sun gama hirarsu Sadiq zai tafi, suka fito tare da Sahir zai raka shi ya shiga motar shi. Lokacin an fito break, Salma na baje kamar kayan wanki da ita da Habib suna ta cin abin break ɗinsu. Aiko Salma na ganin su ta tattara ƙananun duwatsu a gefe, Sahir na juya baya, karab sai dutse a ƙeyarsa. Kafin ya waigo ta ɓuya gefen gini, shi da Sadiq suka fara waige-waige. Sadiq ya ce, dutsen nan fa daga ina? Sahir ya yi tsaki yana so saƙeya ya ce, wa ya sani? Suka ci gaba da tafiya, Sadiq zai shiga mota kenan. Salma ta fito tana ƙwala wa Sahir kira. Shege masta, shege masta. In ta faɗa suna juyowa sai ta ƙara ɓuya. Sahir ya ce, waccan mahaukaciyar yarinyar ce fa. Na rasa ya zan yi da ita wallahi. So take nema ta haukata ni kamar ita. Dariya Sadiq ya ce, ha, ka ce amaryanmu ce. Wannan kiran kuma na soyayya ne ai. Daga ji kila tana son ganin ka ne. Bata rai Sahir ya ce, sai an jima. Ni kan bari in koma ofis tun kafin ka ƙara ɓata min rai. Sadiq na dariya ya shige mota. Shikenan sai mun yi magana shege masta ango. Sahir ya juya ya ganta a cikin gidan da ta ɓuya, ya ɗauki wani itace ya zabga mata. Ita ko ta fara ihu, mugu kawai. Dan kawai ma na kira ka? Sahir ya ce, so nawa zan faɗa miki, kar ki kuskura ki ƙara nunawa kin sanna a cikin makarantar nan ne. Ko kunnen doki gare ki ne? Ya ƙarasa faɗa yana murɗa mata kunne. Hannu ta sa ta mintsine shi a cinya, ba shiri ya sake ta, ta shige cikin class a guje. Tana mugu kawai mai kama da agwagwa, tana yi masa gwalo. Takaici ya ji ba abin ya bi ta class ɗin ba, ta masa tonan asiri. Haka ya koma ofis ɗinsa. Ana komawa break, English teacher ɗinsu Khalil ya shiga, kwanciya ta yi abinta tana sharɓar bacci. Teacher Khalil ya ce wa Habib ya tashe ta, saboda Habib ya san halinta, a hankali ya fara taɓa ta yana, Salma ki tashi. A fusace ta tashi tana, wani ɗan iskan ne ya ce a ta. Karab suka haɗa ido da Teacher Khalil, ɗan iska? Ni ne to, na ce ni ne ɗan iska. Fara sosa kanta tai tana, ni dai ban faɗa ba, amma dai kuma ya askin ka irin nasu ne. Wata tsawa Teacher Khalil ya mata kafin ya ce, get out from this class, ya faɗa yana nuna mata hanya. Ficewa ta yi abinta tana cuno baki ko a jikinta. Bin bayanta Teacher Khalil ya yi, zan yi maganin kyau a makarantar nan. Wato ke sam baki da kunya ko kaɗan. Dan kin ga sauran teacher ɗin na barin ki ko? Daga yau ba za ki ƙara yi wa kowa rashin kunya ba. Maza ki durƙusa ki kama kunnenki, ki yi min tsallen kwaɗo. Yau sai na cire miki duk wani rashin kunyar da kike takama da shi. Tsayawa kallon shi tai tana ƙara cuno baki. Shi kwa Khalil na ɗaga dorina ya sauke mata a gadon baya. Maza durƙusa ki fara. A firgita ta durƙusa tana sosa bayanta ta fara tsallen kwaɗon. Tana yi yana binta da dorina a baya. Kuka caɓe-caɓe a fuskarta duk ta dame tana yi tana ihu. Na shiga uku na.
Na mutu na lalace, wayyo Allah na, wayyo Allah na, na shiga uku. Gaba ɗaya sai da school ɗin ya karaɗe da sautinta. Ta window Sahir ya leƙa yana ganin ita ce ya ce, "Daman na sani ai, sai wannan mara hankalin." Ya koma ya zauna abinsa. Tica Hafsa ce ta ƙara sagun Tica Khalil tana faɗin, "Sir, please, ka bar ta, ka san har yanzu akwai ɗabi'un ƙauye a tattare da ita. Sai an yi haƙuri, a hankali za ta rage abubuwan insha Allah." Cikin fushi Tica Khalil ya ce, "Ai abin da ya sa take ƙarawa kenan. Kuna nunawa a yi haƙuri za ta daina. Ni ba zan jure wannan shashancin ba. A dai yi haƙuri sa. Kaga ko yanzu ai ta ji a jikinta. Kuma na san insha Allah ko ma me ba za ta kuma aikatawa ba." Tica Hafsa ta faɗa. Yadda dorinar ya yi agun ya tafi, yana tafiya kuwa kafin a ce Salma ta tashi ta fara, mugu kawai da ƙafa kamar kazar mayu. Tica Hafsa ta ce, "Au, da na sa ya barkin, to bara in kira shi ya zo ya ci gaba." "A'a a'a malama, ya haƙuri," Salma ta faɗa tana goge hawaye da hijabinta. Class ta nufa, aiko 'yan ajinsu sun yi tsuru, kowa yana leƙenta. Tana shiga ta ce, "To munafunfun, munafukai masu ƙunzugu da garin kwaki, masu zuwa aljanna da ƙoƙon bara, fuska duk zanzana. Gani na dawo ban mutu ba, ai har da leƙe. To gani munafukan banza da na wofi kawai, masu bakin jaɓa." Ba su kula ta ba duk zage-zagen da take, don sun san ƙiris take jira ta cafko wani, har ta gaji ta zauna a desk. Ana tashi kuwa ta kama hanya a ƙafarta domin ta san ko za ta mutu Sahir ba zai ɗauke ta a mota ba. Tana zuwa kuwa da yunifom ɗin ta shige kicin, jakar ma a kicin ɗin ta jefar, ta shiga dafa taliya. Fara ta dafa, kafin ta gama yi ta tsame ta, ta zabga uban manja ko soyawa ba ta yi ba, ta sa yaji ta baje a tsakar kicin ɗin. Taliya guda ɗaya cir sai da ta cinye ta tas, ta yi gyatsa kafin ta tashi tana, "Alhamdulillah, ta kashi ta ɗauka. Masu baƙin ciki da mu kuma sai dai a mutu." Gaba ɗaya ta gama ɓata jikinta manja har yunifom ɗin. Haka kuwa ta je ta baje a falo tana kallo har barci ya kwashe ta. Sai da ya sallan magrib ya shigo gidan ya ganta baki a wage, ga hannu da jikinta duk manja. Fulo ya ɗauka ya maka mata, ta farka tana tsaki. Mutum na barcinsa mai daɗi, ba za a bar shi ya huta ba. Ki tashi ki je ki yi sallah, kuma ki cire wannan ƙazamin yunifom ɗin naki ki wanke. Ya faɗa yana shigewa ɗaki. Salma ta ce, "Ina ruwanka da yin sallata, kuma yunifom ɗin ban ga damar wankewa ba." Ta ƙarasa maganar tana gyara kwanciya abinta. Shi ko abincin da ya siyo ya zauna ya ci a ɗakin, ana kiran isha ya yi, ya ɗan yi chatin a wayarsa. Ya ajiye wayar kenan zai kwanta, ya leƙa ya ga Salma na ta sharɓar bacci baki a wangale. A zahiri ya ce, "Yawwa, ai gwanda ki kwana a nan kam, domin ko warin jikinki ma kaɗai ya sumar da ni." Ya koma ya kwanta cikin kwanciyar hankali abinsa. Salma kuwa kamar an tsikare ta ta farka. Na shiga uku, na bar mijina shi kaɗai a kan gado. Inna fa ta ce ka in dinga barinsa. Ai tuni ta shige ɗakin, shi kuwa ya jima da nisa a barci. Ta hau ta kwanta, barci ya yi barci, dukkaninsu barci ya ɗau daɗi. Salma ta yi fatali da botulan rigarta duk sun fita, ƙirji na yawo a waje. Juyin da za ta yi sai breast ɗinta cikin bakin Sahir, shi kuwa jin hakan ya yi tamkar a mafarki ya fara tsotsa. Salma na buɗe ido ta ga mutum ya dage da tsotsa kamar sabon jariri. Wani irin danƙararren mari ta zabga masa wanda ya sa shi buɗe ido cikin sa'i guda. Banda son zuciya, me za ka wani kama min nono kana sha? Ko kunya baka ji ba? Sai wani tsotse ni kake yi? Sai a lokacin Sahir ya kalli ƙirjin ya tuna abin da ya faru wanda yake ganin cewa a mafarki ne. Da sauri ya tashi ya nufi toilet ya fara brush. Yin brush yake kamar ba zai daina ba, yana yi idanunsa na gano masa baƙin ƙirjin Salma da kuma yadda ya dage yana tsotsa. Ita kuwa ko a jikinta mita ta dunga yi tana faɗin, "Son banza kawai, ya ga abu luɓu-luɓu. To a radin Allah duk randa na ƙara kama ka kana sha min nono sai na fasa bakinka. Abin yaran namu kake sha? To ma in ka shanye."
To su mai za su sha? Wato yaran su zo ba nonon sha su mutu. A lallai cap. Ta ƙarasa maganar tana tashi ta je ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗaure daidai ƙirjin ta ɗan mare shi gam. Ƙara ɗauko wani ɗan kwalin ta ta ƙara ɗaurewa, ta ƙara wani ma, sai da ta sa ɗan kwali uku ta gama ɗaure ƙirjinta da shi. Haka ƙirjin ya yi tudu, sannan ta koma kan gadon tana, "Yawwa, na yi maganin ka ai, tun da kai kwaɗayayye ne, kullum ma haka zan dinga yi, ina rufe abuna ehe." Shi kwa Sahir yana can yana ta fama da wanke baki. Ya rasa me ke yi masa daɗi, har tashi zuciyarsa ta fara yi, har ta koma barci kafin ya fito falon. Kallonta ya cike da takaici, ta cika ƙirji da tsummo kara, gashi kuma ta ƙanƙame. Ya yi tsaki a ran shi ya ce, "Wannan ƙaddara ta da girma take, yanzu tsakani da Allah mai ya kai ƙirjin wannan yarinyar bakina? Rasa mai zan so sai ƙirjinta, ya ilahi," ya faɗa yana dafa kai kafin ya kwanta gefe guda a takure. Washe gari. Weekend ne babu school, har Sahir ya je masallaci ya dawo ya wanka ya ɗauki system yana aiki wajen ƙarfe 9 Salma bata farka ba. Barcinta take sharɓa hankalinta kwance. Kallon agogo yayi ya kau da kai, sai kuma can ya tashi ya shiga ɗakin. Baya son ya taɓa ta, hakan ya sa hannunsa jikin gadon yana bubbugawa. Azabura ta farka tana, "Aradin Allah ba za ka sha min nono ba, na yarana ne." Tsaki ya yi yana daka mata tsawa, "Ki dalla yi wa mutane shiru." Ta kalle shi sama da ƙasa tana ƙara ƙanƙame ƙirji. "Allah na ce ba za ka sha min ba," ta faɗa tana ƙara murguɗa baki. Sahir ya ajiyar numfashi kafin ya fara faɗin, "Da ke da ƙirjin naki na bi su da gudu kin ji? Ki tashi ki je ki yi sallah, ƙazamiyar banza kawai." Tashi tai tana, "Oho dai, haka ake so, har ana wage baki ana sha, ana abu kuɓul-kuɓul ɗan luwai-luwai." Ficewa ya yi daga ɗakin ba tare da ya ƙara ce mata komai ba. Ita kuwa toilet ta je ta yi alwala, sannan ta fito ta yi sallah. Tana fitowa kicin ta nufa, ko kallon inda Sahir yake ba ta ba, shi ma hankalinsa na kan system. Doya ta ciro katuwa guda ɗaya ta fara ferewa, sai kuma ta tsaya ta kunna gas, ta ɗauko katuwar tukunya ta zuba ruwa, sannan ta je ta ci gaba da fira. Tana gama ferewa ta yanka su manya-manya wanda sai an raba su kusan uku kafin su shiga baki. Ta zuba ruwa ta ɗauraye, tana ɗaurewa ta zuba cikin ruwan da ta ɗora a kan gas. Ta ɗauki robar yaji ta zuba kusan rabi a ciki. Tana, "Yauwa, yauwa, don ni ba zan iya wahalar jajjage ba, bare ma ban ga turmi ba a nan." Tana hango shambo ta ɗibo guda biyar ta raba bibbiyu da hannunta ta zuba a ciki, ta ɗibi magi guda 10 ta zuba, ta ɗanɗana ruwan a hannunta. Yauwa, aradun Allah ya yi, saura gishiri. Ta ɗauki robar gishiri ta rambaɗa. Tsayawa ta yi a kai tana jujjuyawa tana ɗiban ruwan tana sha. Za ta sauke kenan doyar ta yi, idan ta ya sauka kan man gyaɗa. Astagfirullah, na manta ashe ban sa mai ba. Tuni ta matsa ta ɗauko galan ɗin man gyaɗa ta kurma. Tana sawa kuwa ta juya, sannan ta kashe gas ɗin ta sauke. Plate ta ɗauko ta zuba ɗan dadai. Na san wannan ai zai ishi mijin ya ci ya ƙoshi. A radin Allah yau zai kwashi daɗi ba don halinsa ba. Tana gama zubawa ruwan da ya ɓata gefen plate ɗin ta sa bakinta ta lashe. Sannan ta fice ta je ta same shi zaune, ta tsaya gabansa tana miƙa masa. "Karɓa in ka ga dama ka ci, don ba don halinka ba." Kallonta Sahir yayi, ya kalli plate ɗin da ke hannunta ya kau da kai ya ci gaba da aikinsa. Ta ce, "Au ba za ka karɓa ba? To wallahi ni ba zan ma dole ba. Ai cikinka, in ka ga dama ka ɗauka." Ta ƙarasa maganar tana ajiyewa ta koma kicin abinta. Tana zuwa ta baje kamar yadda ta saba, ta ja tukunyar gabanta sai da ta shanye tas, tana yi tana zufa ba brush ba wanka. Tana gamawa ta tashi tana miƙa tana gyatsa. Ganin Sahir ta yi zaune yadda ta bar abincin haka ta tarar yana ta aikin gabansa. A lallai cikinka ne dai damuwarka, in ya kai an jima ciki na ya sauka cin abuna zan yi ni kam. Bai kula ta ba, Ta shige da kanta ta je ta yi wanka, ta sa kaya aka maka uban kwalli a fuska. Ta fito tana toni rangwaɗa da ƙifta ido, ganin Sahir bai san tana yi ba, ta yi tsaki ta zauna tana aikin banza agwagwa a ruwa. Don mutum ma ya samu ana yi mishi kwalliya, ta zauna tana kunna TV. Kiran sallar da ya ji ana yi ya sa ya tattara kayan shi ya fice. Aiko yana ficewa ta janye plate ɗin doyar ta fara zaka, sai da ta cinye tas, tana gama ci jikinta duk ya mutu gaba ɗaya. Ta ji jikinta ya yi sanyi, take barci ya ɗauke ta. Sai dare ta farka, daren nan kuwa haka cikinta ya dinga ƙugi, ta dinga sakin tusa. Tana yi in suka haɗa ido da Sahir sai ta murguɗa baki tana, "E ɗin, ai cuta na cire, kuma kai ma kana yi ehe." Tusa ta dinga sakewa ba ƙaƙƙautawa, duk ɗakin ya kaure da wari. Sahir ya gaji ya koma falo don tun yana toshe hanci har toshe hancin ma ya daina amfani. Yana fita ta bishi, a radin Allah ko ka zo mu je mu koma mu kwanta, ko in faɗa wa inna ka daina kwana a gadon. Sahir ya rasa ina zai sa kanshi ga jarabar warin da ke tashi. Haka ya koma ɗakin ba tare da ya kula ta ba, hannu a hanci yana toshewa. Ita kan barcinta take hankalinta kwance, shi kuwa Sahir ya gagara ya ma rasa ina zai sa kanshi. Sai juyi yake akan gadon, ita kuwa in ta juya ta juya sai ta ƙara sake wata azababbiyar tusar ga ƙara ga wari. Ranar Sahir ya ga kwanan ƙaddara ba abin ya fice ba, ya jawo wa kansa masifar da ta fi warin. Har washe gari cikin Salma bai gama dawowa daidai ba, ta ma gagara cin abinci duk cinta, sai dai ti take sha ta kwanta. Shi kuwa Sahir ta wani ɓangaren ya ji daɗi yadda ta yi laushi ba addabarsa, amma ɓangaren tusa kam yana cikin yanayi. Tsabar jiki ya ji zani tunda ta kwanta a falo bata koma ɗaki ba har dare. Hamdala Sahir ya dinga yi yana addu'ar kar ta shigo. Da safe kuwa kafin ta tashi ya shirya ya tafi school. Tana tashi ko wanka ba ta ba, ta sa uniform shi ma duk dauɗa ta fice abinta. Ta shiga class kenan an fara yi musu karatu ta ɗaga hannu. Teacher Khalil ya ce, "What happened?" Ta ƙara ɗaga hannu tana nuna masa waje. Ya ce, "Baki da baki ne? Ki yi magana, kuma in ba za ki min magana da Turanci ba, sai dai yau ki kwana a nan a tsaye, ko ma me ya cinye ki a gun." Salma ta tattaro ta riƙe siket ɗinta tana mm mm tana rawa da jiki. Share ta yi ya ci gaba da karatunsa. Da ƙarfi ta ce, "Ismi is is jin kashi." Tana faɗa ta ja siket ɗin ta ƙara riƙewa ta fice a guje. An tashi tana tafiyanta a ƙasa tana ɗan waƙe-waƙenta tana cin aya. Har Sahir ya gama zamansa a school ya hau motar shi bata isa gida ba. Yana zuwa zai wuce ya ganta ta ma daina tafiyan ta zauna akan wani dutse a gefen titi. Tana ta cin aya tana sumbatu. Wani ɗan shaye-shaye ne ya je ya zauna dab da ita, ta ci gaba da abin da take kamar bata san yana wajen ba. Gani yayi mutane ba sa kallon wajen da suke, yana ɗaga hannu ya sauke shi akan ƙirjinta yana damƙa. Juya wanda za ta yi suka haɗa ido, kawai ta sauke masa wani azababban mari a kumatu tana faɗin, "Jimin wani salon iskanci, wai ko mai ƙirji na ya tare muku ne, yo ko shi mijin nawa haramiyarsa bare ku." Riƙe kumatun yayi yana ganin ƙarfin hali irin na Salma da har za ta mare shi. Aiko yana tashi ya ɗaga hannu yana shirin fara kai mata jibga. Kankace me Salma ta arce a guje. Ya fara binta tun yana hango ta har ta ɓace maganinsa. Dole ya haƙura ya tsaya yana, "Yar wace yarinyar nan? A radun Allah da yanzu na kwashi garaɓasa." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan zamu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.